Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku kalar tsare-tsare da dokoki da yanda za ka yi cike-ciken da za ka yi domin ka ba wa AdSense talla, kamar irin bidiyon wanda za ka gani ana buɗe, kana kamar a ce kana cikin YouTube kana buɗe bidiyo a YouTube, wannan tallan da ake nuna maka na ADS ɗin nan. Yau za mu yau Allah da a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube za mu nuna muku yanda za ku iya ba wa AdSense a ɗora muku wannan tallan domin tallata hajojinku ga mutane, ko kuma masu YouTube channel domin tallata channel ɗinsu, ko kuma in ce domin boosting ɗin channel ɗinsu, ko kuma in ce maka promotion. Yau ɗan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin mai suna Ibrahim Tech Tube, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na ajiye muku link ɗin Instagram account ɗina akan a ƙasan description na wannan bidiyon domin ku riƙa samun su ma shirye-shiryenmu dai masu amfani. Yau bari mu shiga cikin domin nuna muku yadda za ka bi wannan tsare-tsaren. Tsare-tsare ne da yawa dai waɗanda za ka bi da kuma dokokin da zai kasance cewa dole ka cika su kafin ka fara making ɗin, domin kafin ka fara promotion ɗin abu kai kana sakawa. Kamar duk da cewa yanzu gaskiya ba, duk da cewa ni ban taɓa ganin wani abu wai na Hausa ba wanda aka ɗauke su aka yi promotion ɗinsa, za ka gansa a kan YouTube, kana buɗe za ka gan shi akan ADS. Gaskiya idan ba website ba, gaskiya ba wannan ba. Yauwa, bari gani muku irin samfurin bidiyon. Bari mu shiga wannan bidiyon na BBC Hausa don mu nuna muku samfurinsa. Yauwa, wannan bidiyon da gani, wannan ADS ɗin da yake gani, gashi nan yanda ya fito haka. To kai ma za ka iya haɗa shi, kuma sannan ka yi dukkanin tsare-tsaren da za ka bi domin ka ɗora wannan application, domin ka ɗora shi kai tsaye zuwa ga YouTube. Gani shi ADS ake ce masa ADS. Wannan shine ADS. To yanzu in Allah da a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yanda za ka yi wannan promotion ɗin. Yauwa, to bari mu shiga, bari mu je channel ɗin tamu domin mu samo bidiyon, za mu ɗauki link ɗin bidiyon da za mu je mu yi promotion ɗinsa. Bari mu shiga your channel. Sai mu zo videos kamar haka. Yauwa, za mu bi wa'innan bidiyoyin ne gaba ɗaya domin mu samu bidiyon da za mu je mu yi promotion ɗinsa. Domin in da zo so nake ɗauko bidiyon da zan yi using da shi in yi promotion ɗinsa a cikin wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube. Ko kuma dai kawai bari in zaɓi guda ɗaya. Ka sani bidiyo kuma ko mai minti nawa ne za ka iya ɗaukar sa ka ɗora shi, ba ka da wata matsala. Bari in ɗauki wannan bidiyon. Bari in ɗauki wannan bidiyon. Kamar dai wannan bidiyon haka, shi zan ɗauka in je in ɗora shi a kai, ka gani yadda zan yi amfani da shi ko kuma yadda zai yi. Bari in yi share ɗinsa domin in copy link ɗin. Yau ga shi nan na yi copy ɗin link ɗin. Yau to zan iya minimizing ko kuma zan iya cire wannan ma daga cikin ɗina, sai in zo nan, sai in zo wannan browser ta Google Chrome. Kamar yadda na shigo wannan Google Chrome, kamar yadda ka shigo ta, za ta nuna maka template ɗinta kamar haka. To za ka zo ka samu wajen wannan wajen searching ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa wajen kamar haka, kamar wajen kamar haka, sai ka rubuta ax.com.google.google sai ya ƙara .com. Wannan shine confirm page da ka je domin kai tsaye ka using da ad da zaka iya
Yanda za ka yi abunka ko kuma ka yi promotion ɗin channel ɗinka ko ka tallata dai wani kasuwanci naka a kan AdSense, domin kai ma ka ba AdSense talla gani ana ɗorawa a bidiyoyi na kan YouTube.
To a ci gaba da bayanin mu, gashi nan yanzu nan shine nan dashboard na account ɗinmu kamar yadda muka yi muku bayani a baya. Nan wajejen shine nan wanda zaka zo ka fara creating ɗin bidiyon da yanda ka fara sassaita dai abubuwan da zaka saka wa bidiyon. Wannan shine nan account ɗinmu, amma dai cikin ƙa'idojinsa shine nan sai kana da AdSense account. Bayan kana da Gmail ɗin da ka yi buɗe wannan yana da AdSense account kuma ya fara aiki ko bai fara aiki ba, akwai cike-ciken da za ka yi. Dole ne cike-ciken nan ya kasance daidai. In ya kasance daidai, to baka da matsala da wannan. Kai tsaye za ka samu damar dukkan abin da za ka yi. To yanzu bari mu fara yin create ɗin. Bari mu taɓa wannan new profile ɗin. Yawwa, gashi nan mun tsaya, yayin zai shiga ya buɗe mana. Yawwa, gashi nan irin ga nan tsare-tsaren da ya bamu. Gashi nan dukkan abin da za mu iya yin promotion a wannan page ɗin, gashi nan abin da ya bamu. Gashi nan su website traffic, ga nan app promotion, ga su nan dai da yawa. Amma dai mu yanzu ba abin da za mu zaɓa illa mu zaɓi. Yawwa, za ka zo ka zaɓi wannan, ga shi nan wannan tsakiya za ka zaɓe sa ne kamar haka. Zai nuna maka wannan zaɓin ne, ga nan display, ga nan video, ga nan dai za ka zaɓi wannan. Za ka zo ga wannan display customers across 3 million site. Amma dai kawai mu za mu zaɓi wannan na biyun ne, wato reach viewers on YouTube and get. Yawwa, to za mu zaɓe sa ne yadda muka zaɓe sa kamar haka. Ga nan video reach confirm, ga nan ad stream, ad squares. Za mu zaɓi wannan ad squares ɗin nan ne, sai mu taɓa wannan alamar ta ƙasan nan ta continue. Wannan alamar ta continue sai mu taɓa ta kamar haka. Yawwa, idan muka taɓa ta, bari gani ya shiga mana zuwa shafinmu na gaba. Yawwa, wannan shafin zai buɗe mun, gashi nan ya buɗe mun wannan shafin. Yanzu zan yi cike-ciken da ya dace ne a wannan shafin. Kamar yanzu na farko ɗin nan, bari taɓa wannan alamar ta pencil ɗin nan kamar haka. Yawwa, idan na taɓa alamar, bari in jira nan ma ya buɗe muni domin ya buɗe muni wannan site na farko. To wannan cike-ciken an yi su, sai yanzu zan taɓa wannan target CPM ɗin kamar haka. Yau na taɓa wannan target CPM ɗin, sai in ƙara zuwa in taɓa nan wajen target CPM, maximum CPM. Bari in ƙyale shi a maximum CPM. Yawwa, na gama da nan wajen, sai in taɓa haka, wato wajen kenan wajen ya rufe. Sai in zaɓi total abin da nake son su ya riƙa fita. Kamar in saka $2, ko kuma ba zan saka $2 ba, sai dai in saka wannan 2 cent, ba 20 cent ba, 2 cent. Shi ne zai riƙa fita. Wannan select date, bari in selection ɗin date ɗin da zai kasance AdSense ɗin zai fara aiki. Bari in zaɓi wanda muke yau, wato a yau zai fara aiki. Yau gashi nan wani country zai fara aiki, ko all country ko Nigeria ko enter another location. Bari in zaɓi wannan enter another location ɗin nan. Zan iya zaɓa all country, zan iya barin shi kawai a iya Nigeria, amma bari in zaɓi all country domin wannan shine zai fi kawo maka mutane da yawa. Za ka yi zaɓi wannan kuma gaba za ka zaɓi language ɗin da yake so ya yi maka, ko kuma language ɗin da yake so audience ɗinka ya kasance suna da shi.
Amma dai babu Hausa a ciki, kawai dai za ka bar shi a English ɗin. Ga nan, kawai ka bar shi a all language ɗin. Sai dai kawai ka bar shi a all language, ya kasance kowane yare zai shiga ciki. Yauwa, sai mu je na gaba. Yauwa, idan muka zo na gaban nan, sai mu taɓa wannan alamar, gashi nan. Nan wajen za mu yi targeting ɗin masu shekarun da ya dace su kalli wannan bidiyon. Za mu zo mu cire wannan unknown ɗin. Sai mu zo mu cire wannan 65 ɗin, mu cire wannan 55, mu cire wannan 45, ko kuma dai mu bar 45. Sai mu cire wannan unknown ɗin, sai mu bar female da male. Wannan ma sai mu cire unknown, nan ma sai mu cire unknown. Nan wajen sai mu riƙe top holder income wanda muke so su. Na wajen an nuna mana inda suke matuƙar hau, suka fi hawa ne. Za mu ci, bari mu cire wannan ɗan percent 50 ɗin nan. Ɗan shekara 50 ɗin nan su ne low percent, bari mu cire su. Mu cire wannan unknown ɗin. Yau sai mu ƙara taɓa nan wajen domin wajen ya rufe. Yauwa, to ga na gaba shi ma. Sai mu shigo na gaba shi ma kamar haka. Idan muka shigo na gaba, ya nuna mana search ne, sai za mu yi searching. Bari mu yi creating ɗin wannan custom sign in ɗin. Search ne, ga nan kawai sai mu saka Ibrahim. Wannan people. Bari taɓa wannan alamar ta save ta yadda yanzu na ga search Google Play. A'a, sauke. Sai in taɓa wannan save ɗin. Search Play Store. Domin ba da Play Store nake amfani ba. Search Google Team. Farko in saka people. In zaɓi professional original influence. Kuma in ce shine dai hashtag ɗina nan. Zan iya taɓa wannan alamar ta save kamar haka. Yau ga shi nan na riga na yi saving. Yau sai in ƙara taɓa shi ma ya rufe. Sai in yi gaba. Bayan type, shi ma dai in taɓa shi kamar haka. Sai in ƙara wucewa shi ma kawai in ƙyale shi haka. Custom request, sai in ƙyale shi kawai. Sai in zo nan wajen step 1. Sai in taɓa shi kamar haka tunda na riga na gama wancan cike-ciken. Sai in zo in saka URL na bidiyon da zan ɗora a kai. Dama can na riga na je na ɗauko URL ɗin bidiyon, wato link ɗin bidiyon. Zan yi pasting ɗin shi a nan wajen.
Idan na pasting ɗin, ga nan sun ce mani ba zai ba. No video found. To ya aka yi haka ya kasance no video found? Aka yi haka. To bari in nemo channel ɗin ma gaba ɗaya. Daga nan sama za ka ga sun nuna mani yanda tallan zai kasance. Yawwa. Bari in koma can in ɗauko link ɗin. Yawwa, idan na gama wannan cike ciken gaba ɗaya, zan zo nan wajen za ka gani an saka related video. Ga shi nan zan yi adding ɗin bidiyon. Idan an saka, sai zan taɓa wannan alama mai alamar plus ɗin nan kamar haka. Ka ga yadda tallan zai kasance. Zan saka bidiyo URL ɗin da na yi copy. Yawwa, sai in yi pasting ɗin link ɗin. Yawwa, sai in jira kamar haka. Yawwa, ga shi nan bidiyon ya fito. Yawwa, ga shi nan bidiyon ya fito kamar haka. Yawwa, ga bidiyon nan ya fito. Kaga bidiyon a nan wajen yadda ya nuna, kaga a nan, ka gan shi a nan wajen. To ni yanzu abin da zan yi, kawai zan yi adding ɗin wannan bidiyon kamar haka. Yanzu ma na riga ni adding ɗinsa, kawai zan yi saving ɗinsa ne. Network ne kan ba mu matsala. Yana buƙatar bidiyo guda biyu ne. Ga su nan ku iya kawo. Sai bari in koma. Bari in ƙara adding ɗin wani bidiyon. To videos. To bari in ɗauko, bari in saka link ɗin ma kowane application ne nake da saving ɗinsa, kowane bidiyo ne nake da saving ɗinsa. Yauwa, gashi nan kawai na saka wannan bidiyon shi ma. Yauwa, bari in jan taɓa wannan alamar ta saving ɗin nan. Yauwa, gashi nan na taɓa alamar ta saving ɗin nan, gashi nan nan wajen ka ga ya min saving ɗinsa. Yanzu na riga na gama da wannan setting, sai in dawo nan.
Wannan tsare-tsaren su ma sai in basu dai a haka. Sai in zo in taɓa wannan create ɗin kamar haka. Duk da cewa ban saka, sai na saka abin da nake son ɗazu na saka shi, amma duk da haka bai hau ba. 0 plus 0, sai in sa 2. Yauwa, gashi nan na saka, sai in yi selection ɗin select date. Yauwa, sai na saka, bari mu bashi kawai a 23, tunda da yau 23 muke March. Gashi nan dai, duk da haka ya nuna mini error. To bai ba. Bari bar nan wajen a $1. Ya yi ma, bari in cire shi in bar shi a yanda yake. Yauwa, bari in yi yauwa, bari in zo nan wajen, sai in yi saving, sai in yi create ɗin. Gashi nan step 2, ba sai na create ɗin step 2 ba, tun da ɗazu dai na kamar na taɓa step 2, amma dai yanzu ba sai na yi create ɗin step 2 ba. Sai in zo in taɓa wannan create ɗin kamar haka. Yauwa, na taɓa wannan create ɗin, gashi nan yana searching. Yauwa, gashi nan yanzu haka ya yi creating ɗin. Yanzu haka bai yi creating ɗin ba, dole ne akwai wani cike-ciken da zan yi wanda ban yi ba. Bari saka invalidating video. Live stream video ya hau. Yauwa, bari mu yi wannan setting, bari in ƙara komawa wannan setting. Bari in ƙyale shi a wannan standard ɗin. Bari in ƙara dawowa wannan audience ɗin. Ba sai na taɓa wannan, ba sai na yi cike wannan audience ɗin ba. Saice-saicen ne suna da yawa. Amma fa dole sai ka bi su, duk yawansu dole sai ka bi su. Select language, ga nan all language. Video type, na riga na saka video type. Bari in zo in zaɓi video type ɗin, video type network, ga nan country Nigeria. Search, ga nan, ko sai in bar shi a YouTube. Ga nan na farko. Na searching. Amma bai karɓa ba. Bari kawai in yi skipping ɗin wajen. Yanzu dai ina ga in Allah ya yarda na gama dukkanin wani cike-cike da zan yi. Ko kuma dai bari in zo wajen nan. Wannan wajen sai in zo in taɓa wannan na ƙarshe ɗin nan, engagement ɗin nan kamar haka. Yauwa, idan na taɓa wajen nan sai shikenan yanzu na riga na wuce short video ads, short video ad. Kenan kawai mu je a haka, sai in taɓa wannan create ɗin da ɗazu bai ba. A hakan ma gashi nan zai tura ni wannan step 2 ɗin.
Yauwa, yanzu haka ga nan na wuce step na farko, sai in zo wannan wajen confirmation ɗin. Ga nan, nan wajen shine create confirmation ɗin. Zan zo nan wajen wannan create a sequence step, bari in yi create sequence step. Na taɓa shi kamar haka. Edit video request. Yau bari in taɓa wannan new step ɗin in gani. Yau duk da cewa dai gashi nan, bari in yi dubo ni ma bidiyon dai kamar na ɗazun nan da na saka. Bai searching ɗinsa ba. Na kawai zan taɓa wannan OK ɗin. Go it. Kawai ina ga zan yi cancel ɗin wannan space ɗin, kawai zan yi saving ɗinsa, save request, duk da cewa ban cike shi ba. Za ka bi dukkanin wasu ƙa'idojinsu, kuma sannan za ka saka kamar yadda kake ɗora bidiyo a YouTube. To kamar haka za ka saka shi ma. Za ka ɗora masa lokacin da yake son ya hau, targeting ɗin lokacin da kake ganin mutane suna hawa. Za ka yi targeting ɗin shi a lokacin, kuma za ka saka shi dukkanin wani lokaci da ya tashi hawa zai iya hawa. Nan wajen gashi nan ya riga ya gama yi mana saving ɗin. Nan gashi nan duk bayanan ya nuna mana bayanan da muka cike, dukkanin bayanan da muka cike ne nan wajen ya nuna mana. To gashi nan shi ma ADS ɗin kai tsaye zai fara aiki, duk da cewa ni nawa ba zai fara aiki ba. Akwai cike-ciken da zan je in yi, amma dai zan nuna muku yadda za ka yi wannan cike-ciken kafin ya fara aikin Allah da bidiyon mu na gaba. Wannan bidiyon namu ya tsayi sosai, sai dai ka tsaya ka kalle sa har ƙarshen sa domin ka fahimci yanda wannan bidiyon zai amfane ka. Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube. Kar ka manta danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.